Salamu alaikum. Ah, Mudi, lafiya kuwa?
Na kaga lafiya ya mu. Tun safe nake neman ka, babu inda ban shiga na fita ba ban kanka ba. Dan Allah na zo cikin rufin asirin da Allah ya maka, kai min rai ka taimake ni, ina cikin wani mawuyacin hali. Kowa ya sani dai a kaf garin nan namu babu mutumin da yake zaman banza, bai da sana'a, bai da abu, ake zagi, ake ci mai mutunci saboda bai da shi irin Mudi. To Allah ya yi wa Mudi arziki. A daren jiya na yi bacci sai na yi mafarki na zama hamshakin mai kuɗi wanda duniya take alfahari da ni a ƙasar nan kuma ake ji. Shi yasa na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan yi maza in zo in same ka. Yadda Allah ya taimake ka, kai maza ka taimake ni saboda ka shiga cikin sawun farko na mutanen da zan taimaka. Dan ina ji a jikina in ka bani wannan kuɗin na fara harkar wannan alawar, nan da shekara guda kuɗin za su ruɓanya, kaga sai na shiga cikin layin ɗan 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 ɗin nan. Manyan 'yan kasuwan ƙasar nan, kaga ni ma sai a ce Mudi ɗan alewa. Madadin a ce su Dangote su sauransu, kaga ni ma na shigo an sake samun wani ɗan ɗin. Ina mai tabbatar maka daga yanzu na fara jin ma ina gogayyar arziki da Dangote. Ai shine sahun farko, bi izinin lahi daga nan zuwa shekara za mu fara gogayyar harkar cinikayya. Zan ba shi kwangila yana kawo min siga.
To amma ni garin ya aka yi na bullo ta mafarkin?
Eh, abin da yake faruwa shine a cikin mafarkin ta inda ka gifto ka wuce haka wajen ba da jarin alewa da za a fara da shi wanda ya zama tsanin yin arzikin kenan. Ta nan ka shigo.
To Mudi, wannan kuɗin har nawa ne kake buƙata jarin nan?
Ina gani jarin alawan nan ba za ta wuce 5,000 ko 7,000 ba. In aka same su kadda ya kasa haka, sai dai ya haura. Insha Allahu cikin shekara guda waɗannan kuɗaɗen za su ninka kuɗin su. Ina kyautata zaton iya riba kawai da za a samu kuɗin nan zai iya kaiwa miliyan 7 nan da shekara guda.
To kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Amma maganar gaskiya Mudi, wannan kuɗin babu su yanzu haka a ƙasa. Amma nan da kwana kaɗan zan neme ka, insha Allahu zan baka.
A'a, ban gane ba, kamar ya babu su? Ka shiga ka fito da kuɗi ka ban 7,000 na je na jajari.
A'a Mudi, ni fa ban fahimta ba, ya kamar bashi kake bi na ne?
A'a, rance na zo a bani.
To shine na ce maka babu kuɗin nan Mudi, in Allah ya yarda nan da kwana kaɗan zan neme ka, kai haƙuri mana.
To.
Eh.
Ba damuwa. Kai ka ji rainin wayo a wajen yaron nan? Daga zuwa ya ara mun kuɗi wai wai zai neme ni? Haka fa kwanaki wani mai gidana ya je can wajen wani mai gidan shi a binni. Daga kalmar zai neme shi shekara guda kenan ya bar akawun lamba. Ka Allah tsina tsiyar matsiyaci. Hai, to me ake da talauci? To sai ka neme ni dan masu akwai.
Ba za ka taɓa zama mutum ba. A hakan ne kake cewa maka aure za ka iya riƙe mata.
Aikin banza aikin wofi, mutane kana tare da su kuna mu'amala amma ba ƙaunar ci gaban ka ake ba. Ina amfanin zama da irin waɗannan mutane? To wallahi tallahi ba zan taɓa yarda da wannan al'amarin ba. Alhamdulillah gara da na same ka. Gaba da ni da yamu har ta tattara ko mutuwa ne ban yadda ya zo kan gawata ba.
Subhanallah.
Tunda kana zaune da mutum ne amma ba ƙaunar ka yake ba. Ka duba yaron nan, aron kuɗi muka yi magana fa zai ban. Na yi mafarki cewa in na fara tallar alawa nan da kwana kaɗan zan shiga cikin masu kuɗin ƙasan nan da ma duniya gaba ɗaya a jini. Daga bashi wannan labari na ce ya ranta min ₦7,000 na fara kasuwanci. Kuma sai ya yaudare ni.
To yanzu kai ka gan shi ne bai baka ba?
Ko ya zo ba zan karɓi kuɗin shi ba.
Kuɗin ma ya Ba ka son kuɗin ma?
Ba na ƙaunar abin hannunsa. Ba zan ƙaunace shi ba.
Mudi, na ga gwanin ka dai a duniyar nan.
Hassada yake da ni.
Assalamu alaikum. Amma alaikum sa to ga ya mun nan ma.
Alhamdulillah gara da Allah ya sa na ganka. Kai baka ƙaunata, daga ce maka in na fara sana'a zan arziki shikenan ka ɗau gaba da ni. Ya za a yi kamun alƙawari ka kasa cikawa? Dan haka ka riƙe kuɗin ka, ba na so, kuma arziki ne sai na yi.
Amma abin da yake
Kar ka mun magana, kar ka mun magana, kar ka kula ni.
Ha, ya mun?
Yawwa, alhamdulillah.
To ai na duba gida
Ba zan karɓi kuɗin ka In dai kuɗi ne ba zan karɓa daga hannun wannan ba.
Ai ya dai Mudi.
Ba na buƙatar kuɗin.
Ba ka so ko?
Aikin banza, ba na son kuɗin.
To shikenan.
Kuma sai na yi arziki.
Me ya faru ne?
San na yi tafiya kwana 2, ka yi haƙuri da Allah. Maganar kuɗin nan da na je gida sai aka ce mun yanzu ka taho nan. Shine da na hange ka na ce bari in zo, dama wannan kuɗin 15,000 da na sai da wayarka. Ka san a can na wannan na ce to bari in kawo maka kuɗin Tunda akwai uzurin da kake da su da za ka yi, ko ba haka ba?
Eh, dama ni Ni za a ba ni za a Ni za a ba kuɗin.
A'a, wani kai Mudi, ka tsaya.
Dama maganan kuɗin, Mudi ne ya zo ya same ni, ya ce mu in taimaka masa da jari, yana so zai fara sana'a. Shi yasa na ɗauki wayana na kawo wajenka domin in siyar in bashi ya ja jari. Amma yanzu ya zo yana ta 'yan zage-zage da maganganu cewa shi baya son kuɗin. Tunda baya son kuɗin, ni dan Allah taimakon da nake so ka yi haƙuri a taimaka a mai da kuɗin, dan Allah a damun da wayana, tunda shi baya son kuɗin.
A'a, ka bar wannan magana da Allah. Wannan saɓani ne na hankali.
Ai dama na ce maka in dai Mudi ne sai ya watsa ma ƙasa a garinka.
A'a, ba kai ya ake haka, kar ka zama manna'ul kairi mana.
Kai dai babban arziki bai gaje shi ba. Duk wanda ce zai ma abin arziki sai ka saka mar da tsiya.
Ni dai taimakon da nake so, dan Allah a damun da wayana kawai, dan Allah, na gode.
Fahimta ta ce ba ku ga da Allah.
Je ka abinka, Allah ya maka
In an jima ka zo gida ka karɓo.
Haba,
Ko kuma mu je in baka wayar ko.
Kai dai har abada wallahi kai da arziki.
To amma ga kuɗi
Wallahi tallahi kai da arziki sai dai ka gani ana yi.